Wannan ayoyi da makaranta su, Allah ta'ala ya faɗa yana yi mana bayani tunda duk dai magana muke akan tauhidi, akan a san Allah. Domin wayannan ayoyi da muke karanta su tun daga farkon surar nan, wato mutane yan uwa su sani, kada ka ji ana ta magana Allah ya halicci sammai, Allah ya yi kaza, Allah ne yake ba ku lafiya, Allah. Ka ji ana ta bayani, mutum ya fito a wannan bayani kamar duk kafirai ake yi ma. A ƙa'ida shi ne a sanin Allah da sunayensa da sufofinsa da ayyukansa, wannan shi zai baka dama ka so Allah hakikanin son Allah. Idan ka mutum ba zai so Allah ba sai ya san sunayensa. Ka san Allah ar-ra'ufu, ar-ra'ufu, ka san Allah al-karim, ka san Allah al-khaliq, ka san Allah ar-rahman, ka san Allah al-wahhab. To duk waɗannan duk jin daɗin da muke ji a rayuwa, muna jin gajiyar waɗannan sunaye na Allah. Ka shi ka ƙoshi saboda shi ar-razzaq ne, al-wahhab ne. Ka shiga cikin wani yanayi, ka samu rangwame domin shi ar-ra'uf ne. To irin waɗannan rangwame na Ubangiji. To sanin Allah da sunayensa da kuma sufofinsa da ayyukansa, ka san shi ya halicci duniya, ya halicci sama da ƙasa, kuma ya sa ka a ciki. Ya sa ka a ciki. Kamar ka kwatanta mutum ba ka da gida, ba ka da gida, sai ya yi gida, sai ya saka ka a cikin gida, ya yi maka aure, kuma ya ce gashi nan wuta ba sai ka biya ba, ruwa ba sai ka biya ba. Bayan an kwanaki kuma sai aka maka kayan abinci. Ai za ka so na mutumin ko? To abinda Allah ya maka ya fi wani. Abinda Allah ya maka ya fi wani. Domin to irin wannan ka san Allah ya halicci sammai da ƙasai, ka san kana cin gajiyar arzikinsa. Shi yasa sanin Allah da sufofin da sunayensa da kuma sufofinsa da ayyukansa, wannan shi zai sa ka dinga ƙaunar Allah, shi zai sa ka san Allah, kuma shi zai sa a san da kake bautar Allah ba za ka sha wahala ba, ba za ka samu damuwa ba. Kuma shi zai sa idan ka shiga wani yanayi, idan ka tuno da karamcin Allah, sai hankalinka ya kwanta. In ka tuno cewa wanda yake da sama da ƙasa ya san halin da kake ciki, sai hankalinka ya kwanta. Ka san idan ka koma zuwa gare shi ba zai tozarta ka ba. To shi sa galibi za ga ayoyin Alkur'ani da suke kira akan sanin Allah sun fi yawa. To wannan ayoyin da za mu karanta su ma ayoyi ne na sanin Allah, amma Allah ya mana bayani, zai mana bayanin waɗanda ba san Allah ba, waɗanda ba san Allah ba. Suna da ce wa idza zikira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ma'ana aka kadaita Allah da ambato, wani al'amari ya zo aka kirawo Allah shi kadai, ba a kirawo waninsa ba, ba a kirawo gumaka ba. Kama a ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ko wani al'amari ya zo aka kirawo Allah shi kadai ana neman taimakonsa, ba za a kirawo sunan wani Allah ba, domin ba aikinsa ba ne ba, aikin wane ne? Aikin Allah ne. In ana buƙatar wani agaji a dinga kiran sunan Allah, ba za a kira waninsa ba. To in aka kira Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zuciyoyin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ishma'azzat, sai ta takura, ta ji ba daɗi, ba a kirawo waɗanda suke so ba. Ishma'azzat, ita takura. Haka su mushrikan Larabawa suke, in dai an yi ba a kirawo Lata ba, ba a kirawo Uzza ba, ba a kira Manata ba. Haka nan duk waɗanda suke bauta wa wani Allah, kana kiran Allah, a'a, sai ka kira wani. Ko kiristoci yanzu da za ka zo ka kirawo Allah, a'a, sai ka kirawo Jesus, sai ka kirawo Annabi Isa. Kana kiran Allah, a'a, ba su ji daɗi. To duk wani wanda yake kuma duk wani wanda yake ba wani Allah tasiri, Cewa an kira wa Allah, a'a, sai an haɗa da wani. Ma'ana Allah bai isa shi kadai ba, Allah ya isa. Idan kuma kana da wata falsafa, a'a, abin da za a kira wani Allah kaza, to ka bar wannan falsafar taka. Domin Allah ya ce su waɗannan in aka kira waɗanda ba su yi imani da lahira ba, su suke irin wannan ishma azzat sai ta takure. A'a, to ai in ba a kira Allah shi kadai, a'a, ai dole sai ka kira wani, domin wannan din shi ne kai ka wajen Allah. A'a, ba haka ba ne ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. To sai ga zuciyarsu ta takura. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi, idan kuma aka ambaci wani Allah, ma'ana aka kira wani ba Allah ba, idza hum yastabshiruna, sai ga kan cewa suna jin daɗi, suna walwala, an yi daidai. In aka kira wani Allah, an yi daidai. Amma a kira Allah shi kadai, a'a, sai haɗa shi da wani. To haka mushrikan Larabawa suke. Kuma me yasa Allah yake kama da irin waɗannan? Saboda kada yau da gobe mu ma mu dinga mance Allah, muna yin irin abin da suke yi. Amma ba wai tarihi ne kawai an yi an gama wasu nan gaba za su yi ba, a'a, wasu ne suka yi, Allah ya ce baya so. Da ba dan wasu halittu za su iya yi ba, ba sai an gaya maka ba. Sai Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani. Da muna karanta Alkur'ani ba za mu bace ba. Wannan kuma shine hikima da manzon Allah yake cewa lan tadillu ba'di. In kuka riƙe littafin Allah ba za ku bace bayan Allah bayana ba. Domin kana karanta irin waɗannan ayoyin kana ji, a ashe shi in za a kirawo Allah shi kadai ba a haɗa shi da wani. Ashe kenan idan a kirawo Allah a na ji ban ji daɗi ba, amma a kira wani Allah na ga na ji daɗi, ashe da saurana ba san tauhidi ba. To abin da Allah ke nuna mana. To kuma a cikin wannan ayoyin bayan Allah shi da za ka samu a cikin abubuwa a cikin azkaru da yawa da manzon Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika laka. Ko da a cikin ma abin da kudu ba ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Addini kenan. La ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daga cikin manyan manyan zikirai, annabi ce fiyayyen abin da annabawa suka faɗa a ranar Arfa, ni ma kuma na faɗa, ka ce a ranar Arfa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga zan tauhidi kenan. To kuma labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To duk wannan shine wannan abubuwa. Kuma duk wannan me yasa aka yi wannan? Saboda a zamanin da in suna labbaika haka suke cewa labbaika la sharika lak illa sharika lak tamlikuhu wa ma haka suke cewa abin da tamliku wa ma malak. To wannan ku san Allah, haƙƙin Allah ba a haɗa shi da wani. To da Allah kuma ya mana bayanin wannan, sai Allah ya kawo mana wato maganin saɓani. Allah ce, ƙul, ka faɗa ya Rasulullah, kuma mu dukkanin gashi an koya mana, ka ce Allah qulillahumma, ka ce ya Allah, ma'ana Allahumma ma'ana ya Allahu kenan. Ya Allah, fatiras samawati wal ard, makirkiran halittar sammai, makirkiran halittar ƙasai, alimal gaibi wa shahada, ya Allah masanin abin da yake ya kuya, masanin abin da yake ya bayyana, masanin gaibi, masanin abin da yake ya bayyana. Anta tahkumu baina ibadika, Allah kai ne mai hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani a cikinsa. Duk abin da bayi suke saɓani, wannan ya ce kaza ne daidai, wannan ya ce kaza ne daidai, to Allah ne zai wuce a'a, na wannan daidai ne, na wannan ba daidai ba ne ba.
Shi ne mai wannan hukunci. To Allah shi ne mai wannan hukunci. Ka ce to ya Allah, wanda yake shi ne wanda ya san daidai. Kaga ce qul, ka ce Allahumma fatir samawati wal ardi, alimul ghaibi wash shahadati, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fi yakhtalifun. Ka faɗa Allah ne yake wannan, shine wato makirkiran halittar samai da ƙasai, shine masanin abin da yake ya bayyana, abin da yake ya boya, kuma shine wanda ya san daidai, domin shi zai hukunci akan daidai. Wani abu mutum na Allah ne, ka faɗa haka. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi, kamar yadda ce maka bayani akan kwance abin nan, yadda wancan aya da Allah yake mana bayanin cewa shi ke riƙe numfashi, Annabi kuma yake yin addu'a in ya kwanta bacci. To haka nan ma yake yin addu'a akan wannan, domin kamar yadda ya zo a hadisi Muslim wanda aka tambayi uwan mu'minin na Aisha, Allah ya kare da gare ta, abin da manzon Allah yake buɗe kiyamul layl, ma'ana idan ya tashi da daddare yana addu'a, yana cewa: Allahumma rabba Jibril wa Mika'ila wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Haka kamar yadda yake a nan ko sai ce an kara sun da abin nan mala'iku, sai ce anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, Allahumma ya Allah, Ubangijin mala'ika Jibril, Ubangijin mala'ika Mika'il, Ubangijin mala'ika Israfil, makirkiran halittar samai da ƙasai, masanin abin da yake ya ɓuya, masanin abin da yake ya bayyana. Allah, kai ne kake yin hukunci tsakanin bayanka abin da suke saɓani. To sai ce ihdini, Allah ka shiryatar da ni limakhtalafu fihi, da duk abin da suka yi saɓani ka shiryatar da ni zuwa gaskiya, ko kuma limakhtalafa fihi min al-haq, ka shiryatar da ni cikin abin da aka yi saɓani zuwa gaskiya. Abin da ke gaskiya ne Allah suke saɓanin su, to ni Allah ka datar da ni na bi gaskiya. Innaka tahdi man tasha, Allah kai ke shiryatar da wanda ka so ila siratal mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. To ka gani nan wanda shi yake da tabbas 100% da duk abin da ya yi, wanda ake masa wahayi ga daidai ba ga daidai ba, amma yana cewa Allah ka shiryatar da ni cikin abin da bayan ka suka yi saɓani. To ina kuma kai, ina kuma ni? Wa ya cancanta wannan addu'a? To saboda haka, to kaga nan Allah ya ce cewa shine masanin wannan, domin saɓani akan faru komai ake saɓani, kana so Allah ya dora ka akan daidai. Babban saɓani ne wannan ya yarda da Allah, wannan bai yarda da Allah ba, saɓani ne. Allah kiyaye. Wannan ya yarda manzon Allah Rasulullahi ne, wannan bai yarda ba. Wannan ya yarda Qur'ani zancen Allah ne, wannan bai yarda ba. Wannan ya yarda a yi aiki da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, ya ce a'a, a yi aiki da Alƙur'ani banda hadisan manzon Allah, saɓani ne. Wannan ya ce a yi aiki da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, amma a fahimtar maga musulman farko. Wannan ya ce a'a, a yi amfani da Alƙur'ani da hadisi da kuma wasu. Wannan ya ce abu kaza shari'a ce, wannan ya ce abu kaza ba shari'a ba ce ba. Wannan ya ce abu kaza yinsa addini ne, wannan ya ce yin abu kaza yinsa ba addini ba ne. Wannan ya ce yin abu kaza idan kai za ka samu lada, wannan ya ce an kai ba za ka samu lada ba. To irin waɗannan saɓani, to a komai ake saɓani kana so Allah ya shirya da kai. Kai hatta saɓanin ma da ba shi da zafi, irin saɓanin masaloli na fiƙihu na fahimta, cewa nassin Da na abin da muka yi riko Qur'ani ne da hadisi, kuma muna da manhaji iri ɗaya, amma saboda fahimta ta nas sai muka yi saɓani. Shine masaloli na fiqh wanda su ba su da tasiri wajen fito na fito tsakanin musulmai, tunda manhajin ɗaya ne, komai ɗaya ne, sai dai fahimta. Wani a'a, ga fa abin da aya take nufi, ga fa abin da hadisin yake nufi, a'a ai kaza yake nufi. To hatta irin waɗannan, wannan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin alqunutu a sallar asuba, saka zan dinga yin alqunutu a sallar asuba mustahabi. Wani shi a'a, ai alqunutun da manzon Allah yake a sallar asuba sai in an samu annawazi, ma'ana an samu wasu al'amura da suka marasa daɗi shine ake yi. Wani a'a, ai an samu yayi. Saka wannan ya ce ba za a yi ba, wannan ya ce ba za a yi ba sai dai in an samu an tsinci kai a cikin hali mara kyau. Wani a'a, ai addu'a ce za a yi mustahabi. Saɓani na fiqh. Wannan ya ce idan kai sujada kabali ba za ka sake tayya ba, ta farko ta isa, kawai sai ka sallama. Wani a'a, ai idan kai sujada kabali to tunda baka yi a in ai ba kabali ba, in ka wani shi in kai sujada ba'adi tunda farko ka yi sallama, to in ka ƙara sujada sai ka sake yin tahiyya kai sallama. Wani a'a, idan tahiyyar farko ta isa, in kai sujada ba'adi to kana yin sujada kana ɗagowa kawai sai kai sallama, ba sai ka sake tahiyya ba. To kaga irin waɗannan misali ne na fiqh wanda ba su da zafi, an gane ko, kuma ba sa maganar aikin yayi ko aiki bai yi ba. To hatta irin su ana so wanda ya fi dace a wajen Allah, Allah ya shirya da kai. Hatta irin su kai ko masaloli ne ma na rayuwa, cewa na bi hanyar nan ko na bi hanyar nan, ka roƙi Allah, Allah ya dace daga hanyar da ta dace. Me yawa sai ka bi hanyar nan, kana zuwa hanyar kaga an ce gosu, wallahi kuma kana jin fitsari, Allah ya kiyaye, kai baka san hanyar abin nan ba. Eh, ko kuma sai ka bullo ko ka bi nan ko ka bi kana bin nan hanyar sai ga ashe aiki ake yi, kafin ka canja hanya jirgi ya tashi. Allah ya kiyaye. Rayuwa ke kuma kana neman Allah ya datar da kai. Allah gane da mu. To ma'ana dai shine irin waɗannan shine ya kamata ƴan uwa ko yaushe irin waɗannan abubuwa na manzon Allah mu ma da muna addu'o'i mu dinga yin su. Eh, mu dinga yin su, Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce da mu, Allah kuma sai ya ba mu labarin takaicin da kafirai za su gana a kiyama. In banda Alƙur'ani ba mai gaya maka wannan. Abu ne zai faru ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ni na halicci sama da ƙasa, ni na halicci duniya, kuma na san lokacin zan ƙarar da ita, kuma ina da lahira. A lahiran nan ga wani abu da zai faru, na gaya maka. Me yasa Allah ya gaya mana mu yi ƙoƙari in aiki na alheri ne mu yi mu samu wannan, in ko azaba ce mu yi ƙoƙari kan mu cika mu akan wannan. Allah ce walau anna lil ladina zalamu, da a ce waɗanda suka zalunci kansu da kafirci, suka zalunci kansu da kafirci da bauta wani Allah ko da sabon Allah, to da a ce ma fil ardi jami'a, a ce abin da yake doron ƙasa gabaki ɗaya nasu ne. Mutum a ce duk duniyan nan tasa ce, ba wai a ce kaza ne ba, ka ce a'a komai na duniya nasa ne. Wanda ka san ai ba mai arzikin da yake da wannan ko ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. To Allah a ce da a ce din na wanda ya zo ne ranar alkiyama a wajen Allah shi din nasa ne, wa mislahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, duniyan nan da kuma ƙarin abin da ke a ce na kafiri ne. Allah ce lafta bihi min su'il azabi, wallahi za su fanshi kansu da wannan abin saboda munin azabar da za su tarar ranar alkiyama. Duk duniya ce eh za mu bayar, in mun bayar kawai kana mana wannan azabar da muka ganta ko da muka shige ta, dan Allah mu kuɓuta daga ita za mu bayar. To nan me ake so a nuna mana? To nan ko a duniya Ɗan kaɗan za ka bayar a kan ka yi sarkar ba ka yi ba, wanda ba ka ma samu duniya ga baki ɗaya ba. Amma kana da abin ma'ana a duniya, kana da abin da za ka yi, kana da abin da za ka bayar, kana da abin da za ka aikata don ka tseratar da kanka a wannan azabar, ba ka yi ba. Sai ka zo ranar alkiyama, abin ma da ba ka da shi wanda ya fi wancan tsada za ka bayar don ka kuɓuci kanka daga azabar Allah. Me isa a baya ba kai ba? Allah ya ce lafta daubi, da sun iya fansar kansu saboda munin azaba. Me ya kawo? Allah ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Abinda ba sa tsammani daga Ubangiji ya bayyana gare su. Shine gashi an musu hisabi, abin da ba sa tsammani nau'o'in ukuba da kaskanci da azaba wanda babu irinta, gashi kuma ta bayyana gare su. Ma lam yakunu yahtasibuna, ba sa tsammani. Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu, munin abin da suka aikata gashi ya bayyana. Kun bauta wani Allah, kun cuci manzon Allah, kun ki imani da shi, kun bauta wa Allah ba, kun saba Allah, kun yi abin da ba abin nan, kun cuci wani, ka cuci wani, baka ka cuci ƴaƴanka, ka cuci iyayenka, ba ko iyayenka biyayya ba, ka cuci ƴaƴanka, ka cuci matarka, ka cuci maƙotanka, ka yi kaza, ba ka yi ba. Ko kuma kin cuci, kin abin da kin cuci mijinki, kin raba shi da ƴaƴansa, kin yi kaza, duk gashi nan. Ba da sayyi'atu ma kasab. Duk munin abin da mutum ya yi gashi ya bayyana. Kuma wannan munin abin da ya ba zai tsinci kansa a gidan azaba, bai sami gidan rahama ba. Takaicin da yafi asarar wancan gidan na rahama ko wannan gidan na azaba. Shine wa ba da sayyi'atu ma wa ba da lahu sayyi'atu ma kasab. Abin da suka yi na muni gashi ya riga ya bayyana. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin da suke izgili da shi na azabar Allah gashi ya cin musu, ya cin musu. Walin ahlin nari a'udhu billahi minan nar.
Allah saka, Allah faranta.
Saboda haka